Ka taɓa tambayar waye kai? A'a, ba wai ina tambayar sunanka ba ne, a'a, kai ɗin waye kai? Mutane da yawa ba su san su su waye ba, amma a yau zan gaya maka cewa kai waye kai, gami da siffofin da ya kamata ka san cewa kai waye kai. Don haka ka tsaya ka saurare ni. Mutane da yawa sun san sunansu, sun san garinsu, sun san aikinsu, amma ba su san su su waye ba. Kawai dai suna rayuwa ne. Kai waye idan aka cire kuɗinka? Kai waye idan aka cire aikinka? Kai waye idan aka cire waɗanda suke yaba maka? Shin waye kai? Idan baka san wayannan amsoshin ba, to akwai yiwuwar kana rayuwa ne bisa ra'ayin mutane, kana rayuwa ne bisa manufar mutane. Mutumin da ya san kansa baya yawan kwatanta kansa da wasu. Mutumin da ya san inda ya dosa, ya san abu mai muhimmanci a gare shi, kuma baya barin ra'ayin mutane ya karkatar da hankalinsa ko kuma ra'ayinsa. Alamar farko da mutum ke nuna cewa ya san waye shi ita ce, mutumin da ya san waye shi baya neman amincewar kowa. Kun ga kenan ya san ƙimarsa. Mutumin da ya san waye shi baya tsoron a ƙi shi. Kun ga kenan ya san manufarsa. Mutumin da ya san waye shi baya kwatanta kansa da wasu. Yana kwatanta kansa ne da mutumin da ya kasance a jiya. Ina fata ka gane. Ka fara sanin kanka kafin ka yi ƙoƙarin duniya ta san ka. Domin mutumin da ya rasa kansa, ko ya samu komai a duniya, to fa har yanzu bai san kansa ba. Ina fata ka gane waye kai. Ka rubuta min a comment section cewa ni na san waye ni, kai ka san waye kai. Ka rubuta mana a comment section, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.